Yanzu wannan misalin da yake bayarwa, sarki, cewa suke wa'azi suke yi, faɗakarwa suke yi, haka suke faɗa. Ban sani ba ko ka fahimci abin da suke nufi.
Sosai, sosai, sosai.
Ma'ana irin yadda yanzu na zauna da ni da na zauna yanzu na janyo ayoyin Ƙur'ani don in karantar da mutane addini.
Wato ba za a fahimce ka ba face sun yi kwaikwayo, wasan kwaikwayo sunan.
Ko kuma a'a, da ni da su duk tafiyan mu ɗaya. Ni karantarwa nake, su ma karantarwa suke. Kuma abin da zai bakanta maka rai, sarki, ka san cewa tasirin da suke da shi, da yake harka ce ta shedan, ta fi tasiri a gwamnatance sama da malaman addini.
Sosai, kai wannan magana.
Duk wanda ke saurare na, musamman mu a Najeriya, ya san wannan. Ka san rigimar da aka yi a Kano za a gina Film Village? Abinda aka ware za a yi wannan aikin sama da biliyan 3.
Biliyan 3.
Biliyan 3 na naira aka ware lokacin aka yi ta rigima. A daidai lokacin da Najeriya take fama da matsaloli na tsaro da tattalin arziki da waye da waye. A wancan lokacin an taɓa ware naira biliyan 3 za a gina Film Village. Film Village. So ni abin da nake cewa ko idan za su yi sana'ar su, su yi, sannan su sani wannan sana'ar da suke haramci.
Sana'a fim haramu ne.
Da suke ta fim haram ne, kuma ina kalubalanta duk wani malami da ya ce zai iya halatta fim a irin wannan surar. Ka san dalili?
A'a.
Zan baka dalilai daga cikin dalilai da yasa abinda kuma zai sa fim ɗin ya halatta a iya kallo. Ka gane, su kuma ba za su yadda da wannan ka'idar ba. Ka lura?
Na'am.
Abin da zai sa fim ɗin ya zama halal a shari'ar musulunci, ba za su yadda da wannan abun ba. Na farko yanzu, ni yanzu karantarwa nake, kuma ina roƙon Allah yi min alfarma har a lahaza ta ƙarshe in bar duniya, ya zamanto abin da zan mutu akan shi ina karantar wannan.
Allahu akbar. Na'am.
Yanzu Malam Ɗahir Bauchi a shekarunsa yanzu.
Na'am.
Tare da haka da girman da komai, kaga yana tunanin ya kamata ya ritaya akan harkar wa'azi da karantarwa?
Sam, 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 sam.
Kaga yana da na sani da nadama akan abin da ya samu kansa na karantarwa?
Ko alama. Sam.
Ka gani? To amma yanzu zan saka ka kunna wasu bidiyoyi mutane su gani. Idan da abin arziki ne, yanzu Malam Jafar lahadarsa ta ƙarshe a sallah aka zo aka harbe shi. Malam Albani ya taso daga karatu aka kashe shi. Haka ne?
Na'am.
So yana cikin inda zaka gane abin da kake yi na arziki ne, kai fatan Allah ya dawwamar da kai, ran da zaka mutu ka koma zuwa ga Allah ya zamanto fata kake yi Allah ya sa abin da kake kai ka mutu akan shi a ranar ma. Yanzu ina karatu, a lokacin da nake karatu ko sallah ko wani abu, dan wani ya zo ya zama sababin bari na duniya, ina da dana sani dan na bar duniya akai?
Ya, sam, sam, sam.
To ina so da Allah ka saka bidiyo na farko cikin bidiyon da na turo maka, ka sa ɗaya daga cikinsu ka ji magana eh.
Na farko.
A gaskiya duk ƙasashen da nake so na je a duniya na je. Saudiya ne kaɗai shine a raina. Dalili kuwa, ba na son jirgin sama. Na tsani jirgin sama. Na fi tsanin jirgin sama fiye da komai a rayuwa. Wannan dalilin yasa ba na sha'awan zuwa kowace ƙasa in ba ya zama min dole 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 sai na je ba. An sha yi min tayi na tafiya wurare ƙasashe sun fi 20 wallahi, amma in na tuna kawai fa za a iya yin awa 5 a saman nan, to sai hankali na ya tashi. Ƙasan da na je na fi daɗewa jirgi shine London. Ina jin shine awa kusan 5 da 'yan wani abu, kuma ni dai ban yi bacci ba, kuma sai da na sha guda shida kawai saboda ina shiga in yi bacci. Amma wallahi Allah bai bani iko ba, ido na biyu, kuma babu transit, ba a sauka a ko ina ba, direct kawai aka tashi a wannan wa'annan a awannin har aka kai. Babban buri na a rayuwa bai wuce a waye gari a ce Daina wannan sana'a kuma cikin mutunci na ba, saboda ba na so in mutu in bar wa 'ya'yana abin faɗa. Shine buri na. Ubangiji Allah ya sa in gama wannan harkar lafiya. Idan dama kuma ta samu, duk yadda mutane suke kallo na a matsayin star, a matsayin wani mutum a cikin masana'antar mai ƙarfi, duk da lokacin da dama ta samu da zan iya haƙura da harkar in ci gaba da wata sana'ata da zan rufa min asiri, in gagara abin da nake iya yi, to zan ɓace, zan yi resign. Wannan magana ce ta gaske da nake faɗa wa kowa ya sani, zan yi resign. Saboda ni na farko mutum ne mai kunya, duk wannan abin da nake. Na biyu kuma mutum ne mai son freedom. Na uku kuma ina son sirri. Amma duka waɗannan abubuwan sun gagare ni a rayuwa. Duk yadda na kai ga ɓoye sirri na ko na kai ga son keɓewa a wuri in yi abin da nake so ba tare da wani ya sa min ido ba, in zauna bakin titi in sha kunu da ƙosai, in ci gyaɗa, in sha rake, in taka a ƙafa, in yi mai duwa na suna gagara na. So suna damuna gaskiya, saboda ni da na shigo harkar, maganar gaskiya, sana'a na zo yi, ban yi tsammanin zan zama haka ba. So da na zama hakan, na riga na zama, kuma haka Allah ya kaddara mu. Amma da Allah zai kawo wani abu, wani business din da na san cewa zan iya rufa min asiri fiye da yadda nake samun rufin asiri, to zan ce muku ma'asalam.
Ka ji bidiyo na farko?
Na'am.
Ka ji abin da ya faɗa. Na farko, yana guri, yana fatar Allah ya sa ya bar wannan sana'a. Ka lura? Yana guri, yana fatar Allah ya sa ya bar wannan sana'a.
Na'am.
Na biyu, yana buƙatar canji. Sannan na uku, bai so ya bar ma 'ya'yansa abin kunya da abin faɗa. Yanzu yau wannan aikin da kake a nan wajen, eh?
Na'am, Sheikh.
Karatuttukan da ake a nan wajen.
Na'am.
Allah ko baka duniya aka ɗauko su aka tuna, me za a yi?
A sosai, ai wannan sadakati jariya ne sosai.
Ba addu'a za a ma ba?
Sosai, sosai, sosai.
Yanzu dan ka mutu kana wannan aikin yanzu, sarki, ka bar wa 'ya'yanka abin kunya ne?
A sam.
So abin da wani zai zo yana tunanin ma ya kamata ya bar shi dan kar ya bar ma 'yansa abin kunya. Wannan magana da nake faɗa maka, akwai marasa mutuncin da sun faɗa baki da lafazi, wasu ma sun yi amfani da mukaman gwamnati cewa su ma waɗannan abin da suke da malaman addini duk ɗaya ne.
To, amma A cikin maganganunsa na ji ya ce garin da yake bukatan ya tafi shine Makka a ya Saudiya.
Yasa sai kaga ɗan fim.
Sa'annan kuma abin da yake tsoro yasa bai tafi ba shine zama awa kusan 5 a cikin jirgi. Amma fa wai kuma ya tafi London, kuma ya zauna awa kusan 5 a cikin haka. Me ka gani a cikin wannan zantuttukansa da ya faɗa?
Eh, abin da yasa ya ce maka inda yake so ya tafi Saudiya. Ai galibi Makka idan mutum ya ce maka zai tafi, kowa ya san ibada zai tafi.
Na'am.
So kaga akwai yiwuwar da zai tafi Makka a jirgi da wani abu zai faru, akwai yiwuwar kyakkyawan zaton Allah na iya yafe masa duk abin da ya faru.
Allahu akbar. Na'am.
Idan ya tafi ƙasar da ba Makka ba, ko ya tafi Ingila ko wani abu, to kaga can ba ibada ya tafi ba. To dan kuma idan wani abu ya faru a hanya, to sai dai kuma ya da hali. Ka lura?
Na'am.
So ina so ka tafi ka sa bidiyo na biyu shi, sannan wani bidiyo nashi zan tura maka. Yana da bidiyoyi da yawa.
Na'am. To in saka na biyun yanzu ko?
Eh?
In saka na biyu.
Eh, saka na biyu.
A lokacin da muke wasan kwaikwayo, da surukuwa da suriki suna iya zama su kallon mu a talabijin. Amma yanzu irin wasan kwaikwayon da ake yi, miji da mata ma kansu ba su iya zama su ga abubuwan nan iri-iri, saboda al'adar ta canza, rayuwar ta canza. Abin da ake nuna ma mutanen Wani bai cancanta ba. Sai ka ga yaro yana biye da yarinya yana yi mata waƙa. Bahaushe bai taɓa lalacewa ya riƙa yi ma mace waƙa ba. In ma har zai mata, yakan yi mata waƙa ne a gona in yana girbi ko yana noma. Ita kuma in za ta yi ma saurayinta waƙa, to ba ta hitowa hili ta yi maci, sai in tana daka ko tana nika. Sunana Umaru Ɗanjuma Katsina, kuma an haife ni a cikin garin Katsina a wata unguwa da ake kira Ƙofar Soro, wato kusa da gidan Mai Martaba Sarkin Katsina. An haife ni 1950, kusan haka nake rubuta, domin lokacin da aka haife ni babu wannan rubutu, sai dai muna hasashe ne. Saboda haka muna ɗauko ranar da aka haifi wani a cikin unguwar, su sai a haɗa da taka. To muka rubuta 10th April 1950 kenan. Na yi makaranta, na shiga firamare makaranta a 1960, wadda ake kira Gidado Primary School a nan cikin garin Katsina. Kuma 1965 daga aji shidda aka zaɓi mu shidda, muka zauna jarabawa da 'yan aji bakwai. Allah ba da iko muka samu zuwa Provincial Secondary School, wadda aka maida Government College Katsina, wadda kuma yanzu take Dikko College Katsina. Sai kuma na samu takardar ƙaro gurbin ƙaro ilimi a Ingila, inda na je London a School of Film and Television, na karanta film and television a shekara 3. Sannan na dawo Najeriya. To kafin in dawo, Jami'ar Ahmadu Bello tana so ta buɗe cibiyar nazarin al'adun Najeriya, kuma ana neman mutane ire-irenmu. Saboda haka sai Allah ba da iko suka je har London suka yi recruiting ɗina, muka yi ta shirye-shirye da bincike akan ci gaban wasan kwaikwayo a Arewa. Muka yi su Magana Jari Ce, wanda ake kira Wisdom is an Asset. Muka yi su Kasagi da Karambana da Tambari, ta yi abubuwa dai muka yi ta yi, har dai aka zo ƙarshe aka kai shekarun aji aiki. Bayan kahin in aji aikin, sai gwamnatin jihar Katsina kuma a lokacin ta gayyato ni, na zo na buɗe mata hukumar al'adu da fasaha ta jihar Katsina, wato a matsayin deputy director culture. To daga nan aka koma Jami'ar Ahmadu Bello 1992, kuma aka ga dai ya kamata a ajiye ma yara na baya su ci gaba. To tun daga wannan lokaci nake zaman kaina a nan Katsina. Gaskiya bani jin daɗi, saboda lokacin da duk na tuna yadda muka yi rayuwa a cibiyar nazarin al'adun Najeriya tare da Alhaji Kasimu Yero marigayi, nakan fashe da kuka. Kuma idan na tuna da su Tumbuleke waɗanda muka yi shirye-shirye da su, su ma shi ko da yake shi yana nan da ran shi, amma baya da lahiya, diabetes ya dame shi. In na tuna da yadda muke sa kayan soja muna yin Samanja Mazan Fama, shi ma nakan fashe da kuka ƙwarai da gaske. Abin dai ba daɗi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To, zamani kowa da irin nashi. Mu lokacin da muka zo ba kuɗi muke nema ba, suna muke nema. Mun kuma samu, alhamdulillah, mun gode. Mukan yi ƙoƙari iyakar gwargwado mu kare 'yancin addini da al'adun mutane. To yanzu dai ina da mata biyu da 'ya'ya 13 da jikoki 12. Yawwa, wato ni tun da na tashi a rayuwata, tun daga primary school, wasan kwaikwayo nake so. To wannan abu sai ya zama inbuilt, ya shiga cikin rayuwata ƙwarai da gaske. Na gani ba ni sha'awar komi a rayuwa in ban da wasan kwaikwayo. A lokacin nan wasannin kwaikwayon ni shi kanshi na Hausan wanda aka buga shi a littafi kwana nawa ne. To saboda haka wannan kishi sai ya zo ya tsaya cikin zuciyata cewa ni ko sai na zo na yi wani abu.
Wanda kada in zo in bar duniyan nan ban bar wani tarihi babba ba, wanda ko ni ko 'ya'yana ko iyalina za a riƙa martaba su nan gaba. To, abu ɗaya ne baka tambaye ni shi ba, wanda shi ke ɓata mana rai a rayuwa. Ka zo ka ɓata lokacinka na taimaka ma Najeriya. Littafi na Kulɓa Na Ɓarna, shi a Nigeria Film Corporation da Ahmadu Bello University suka ɗauka suka mai da shi full length feature film, wato wasan kwaikwayo na mai shigen fim. Aka ɗauki littafin, aka ɗauki fim ɗin nan, aka zagaya da shi duniya. Ya yi ta samun nasara a kowace ƙasa in aka je film festival da shi. Da fim ɗin ma ya dawo, mai martaba San Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ji kanshi, Allah shi mai rahama, shi ya ƙaddamar da shi a Africa House. Da aka zagaya da fim ɗin nan, aka ɗauke shi aka kawo nan Katsina, aka nuna ma mai martaba Sarkin Katsina cewa ga abin da wani ɗan Katsina ya samo ma Najeriya. Ya samu lambobin yabo a ƙasashen waje. To, abin da ya ɓata min rai duka a cikin tahiye, lokacin da aka kawo wannan award, sai aka ba Federal Republic of Nigeria, not to Umaru Danjuma. Amma ita Federal Republic of Nigeria har yanzu ba ta yi recognizing ɗina ba a matsayin wani wanda ya yi wani abun a zo a gani a Najeriya. Wannan shi ke ɓata min rai. Mutane, nakan gamu da mutane, wani ma ban san shi ba, ko gidan mai, ko tasha, ko wani wuri, ina can wurin harkata, sai wani ya rugo da gudu sai ya bugi bayana. Shi tsammanin shi ya san ni, ya mance a talabijin yake kallo na, har ya san ni. Saboda haka ya ɗauka mun saka ga sun zama kamar abokai. To waɗannan abubuwan, in mun haɗu da mutane irin waɗannan, mukan fashe da dariya. Wasu kuma sukan ce, "Kai, wasannin ku suna kyau, kun bari yanzu yara sun shigo cikin hili." To komi da lokacin shi, dole akwai tsufa, akwai kuma lokaci. Dole in lokacin ka yayi, dole ka tsaya. Amma ba wai shi wasan kwaikwayo ba ya da limit.
Shehi.
Sarki, to ka ji abin da ya faɗa.
Na'am, wannan shi sananne ne sosai a cikin fina-finan Hausa.
Wannan sananne Ne, wannan Kasimu Yero da ya faɗa sananne ne. Irin su Katakore, a wannan ka irin su a
Daushe, irin su wannan ga sunan shi nan.
Wanda suka daɗe a baya, irin su
Kamar Ciroki da sauransu.
A su wa'annan na baya ne.
Ciroki ba?
Irin su Kalkuzu Kozo, ɗan Kozozo na Godara, ikon Allah a baka sai ta Allah ta yi, da ire-iren su. A wancan lokacin da yake faɗa maka, suna harkar su ta wasan kwaikwayo, amma ba su yadda da abin da ya saba ma al'adar su da addinin su ba.
Na'am.
Amma yanzu abin da yake magana na maganan kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, wannan ba al'adar malam Bahaushe ba ce. Sun je sun ɗauko mana al'adu na arna masu bautar shanu, mutanen Indiya. Sun kawo mana, ƙwarai.
Na'am, Buhari. Na'am, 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 wato kauyawa masu bautar shanu da ke Indiya ke.
Wallahi, sun je sun ɗauko al'adu na arna masu bautar shanu.
A wannan lokaci ka duba Afirka gaba ɗaya, especially Nigeria, ina gani su ne waɗanda suka bari 'yan Indiya suka samu kuɗi sosai, domin ba wani fina-finan da ake kallo shi Indiya. To irin wannan kwaikwayo shi ake yi yanzu, gaskiya ne.
Ina da ɗan matsalar network, kace?
Na ce gaskiya ne, a da kana ganin Afirka gaba ɗaya, especially Nigeria, babu wani fina-finan da ake kallo da ya kai India movie, India film, India film aka fi kallo. To amma a yanzu kana ganin in kana kallon film ɗin Najeriya, kana ganin kamar India film ɗin ake yi daidai, domin abin da suke yi daidai ake yi.
Shine na faɗa maka, rawa da waƙa, wannan ba al'adar Bahaushe ba ce. Wa'yancan fina-finan da suka yi ta kallo, kowane mai fim galibi a duniya yana yi ne don ya tallata addininsa ko al'adarsa ko ƙarfin arzikinsa ko ƙarfin makamansa.
Na'am.
Da ka ga da galibi fina-finan da ake yi kenan.
So amma su da suka tashi sai suka je suka ɗauko al'ada ta arna masu bautar shanu, sai suka shigo mana da wannan al'adar. Wannan al'adar kuma suke so wai musulunci ne shi zai dawo ya bi ta, ba su ba ne za su dawo su bi musulunci. Ta yaya za a yi haka ya yiwu? Ta yaya haka yiwu? To yanzu idan muka ce yanzu yadda suka ce a musuluntar da ita, a tambaye su, suna iya yadda su yi fim, duk wacce za ta yi fim, sharaɗin fim ɗin ta yi fim ɗin da hijabi, babu tabarruci? Suna iya yadda?
Na'am. Wato in za bi wannan sharaɗi da wannan ka'ida kenan, ta zama musulunci.
In ka gansu da hijabi a fim, to mutuwa aka yi. Ka lura?
Na'am.
Ni ina zama a Ni'ima Hotel a Kano. Na san kuma gurin zuwansu ne, sun sani kuma. Za ka ga yarinya ta baro garinsu, ta taho gurin, za ta yi kwana 2, babu babanta, ba wanta, ba ƙaninta, daga ita sai wasu maza a gurin, kuma ta taho sana'a fim, kuma ita ba Nana Maryamu ba. Ka lura?
Na'am, na'am.
Abin da zai sa fim ɗin ya halatta a iya yin shi, mutane su yadda da shi a matsayin ya dace da addinin Malam Bahaushe da al'adarsa, su kuma ba za su yadda da wannan ba. Da haka duk wani asharari, fasiki, fajiri, idan kuma ba ɓanna za a saka a ciki ba, shi kuma ba zai yadda da fim ɗin ba. Yanzu cikin abin da suke yi, ka tambaye su, matan da ke yin wannan sana'ar, idan an zo wajen kwalliya, wa ke musu kwalliya? Mace ce fa za ta zauna ta ba da fuskarsa fa, namiji ne zai mata kwalliya fa.
Okay, maza ke kwalliyan.
Maza ke yi.
Okay. Na'am.
Eh?
Na'am.
Dole kuma wa'annan wai faɗakarwa suke yi. Wasu ne suke tunanin wai addini ne zai dawo ya bi su. Ba su ba ne ya kamata su dawo su bi addini. Yanzu saddan na bidiyo na uku mu je.
To.
Ki ma happy birthday ba. Happy birthday to you. Birthday girl.
To wannan su ne malaman.
Wannan yariya ba ita ce ta yi complain lokacin wai ta yabe Sayyidina Ali aka zaka zage ta ba?
To su ne malaman.
Eh, gaskiya wannan lokacin wata na cikin wani lullubi mai babba, ta yi magana ta dai ba haka take ba dai, ba lullubi da mayafi ba dai, amma
mafi yawancin su ko aure ma ba su yi ba, ko sun yi aure zaman ya kasa yiwa, amma wai su ne za su koya wa mutane da za su je su yi zaman aure. Ai Laraba na wata magana suna ta faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu ba zai taba baka abu ba, ƙarya ne. Yaya za a yi mutumin da bai da tarbiyya ya ce shi zai ma wani tarbiyya? Ka taba gani? Idan ƙarya ne, a samu duk matar auren da ka sani ka auro ta bata da tarbiyya, kuma ka ce ita za ta ma 'ya'yanka tarbiyya da suka haifa, ka ga yadda za a yi. Na bidiyo na uku mu je.
Muhammad, fitaccen jarumi mafi shahara a cikin jaruman fina-finan Hausa na Kannywood, kuma wanda ya taka matakin da babu kamarsa a masana'antar, inda har hakan ya sanya ake masa laƙabi da Sarkin Kannywood. Ya shiga masana'antar ta Kannywood tun a shekara ta 1999, kuma tun daga lokacin ake damawa da shi a masana'antar har ya zuwa yanzu, kimanin shekaru 22 kenan da ɗoriya. A wata 'yar matsakaiciyar hira da aka yi da jarumin, wanda shafin Official Kannywood suka wallafa a shafinsu, ya bayyana yadda ake yi wa jarumin tambayoyi yana amsawa, inda a cikin amsoshin da yake bayarwa ya sanar da cewa yanzu sun bar wa 'ya'yan da suka haifa da ƙannensu harkar rawa, tunda yanzu su sun girma, girma ya riske su. A cikin tambayoyin an yi masa tambaya kan wani tsohon suna da ake kiran shi da shi, wato Yaro Mai Tashe. Sai dai a ƙarshe dai ya ƙare da tabbatar da cewa yanzu ya daina rawa a fim, ma'ana ya yi ritaya baki ɗaya. Ko da yake dai an daɗe ana yi wa Ali Nuhu maganganu irin waɗannan akan ya daina rawa da 'yan mata sa'annin 'yarsa a fim, tun bayan tasowar 'ya'yansa da kuma shi kansa shi jarumin da ya haura shekaru 40 ya doshi 50. Sai dai kuma jarumin ya sha bayyana wa masoyansa cewa idan lokacin barin yayi zai bari, inda muke ganin wala Allah lokacin ne yayi yanzu. Ga dai magana daga shi bakin jarumin Ali Nuhu.
To, assalamu alaikum, sunana Ali Nuhu. To, idan aka ce Yaro Mai Tashe yanzu, gaskiya sai in ji wani iri. Ni dai na san mutum ɗaya ne kawai, ina jin Yaro Mai Tashe shi yake zo min rai, kuma shi ya naɗa mu wannan sunan. Mai unguwa Alhaji Ibrahim Mandawari shi ya naɗa mu wannan sunan. Saboda haka lokacin da kira da wannan sunan shi nake tuna. Amma kuma wani abun kuma shine, to, lokaci dai ya tura, amma ƙannanmu da kuma 'ya'yanmu da muka haifa su suka ture mu daga wannan matsayin, suka sa ƙarfi da yaji, yanzu mun zama tsofaffi, dole mu haƙura. To, gaskiya maganar rawa, na ma yi ritaya, na haƙura da yin rawa. Akwai wani fim mai suna Ana Dara Ga Dare Yayi na Mai Shadda Investment Limited. To, tun daga wannan dai ban sake yin wata waƙa dai ta rawa da za a samu 'yan rawa in yi ba. Amma dai 'yar waƙa dai da za ka yi ka ɗan yi rangaji, wannan duk ina iya yi, amma banda dai wanda za a ce ka fito kana rawa sosai.
Wato ya haƙura.
Ya haƙura da rawan. Da abin kirki ne, abin arziki ne, ai ba zai haƙura ba. Da haka ni ina roƙon Allah, Allah ka sa lahaza ta ƙarshe in zan bar duniya, Allah ka sa akan wannan aikin da nake, Allah ya sa akan shi zan mutu.
Amin. Allah sa ƙarshe mu tafi
Kuma bana fatan Allah ya kawo abin da zai sa abin da nake na karantar da mutane ya tsaya in kasa karantar da su.
Amin, amin, amin.
Bana fatar haka.
Amin ya Rabbi.
So kaga in abin arziki ne, ai baka cewa ka haƙura. Yanzu wannan misalin da yake bayarwa, sarki, cewa suke wa'azi suke yi, faɗakarwa suke yi, haka suke faɗa. Ban sani ba ko ka fahimci abin da suke nufi.
Sosai, sosai, sosai.
Ma'ana irin yadda yanzu na zauna da ni da na zauna yanzu na janyo ayoyin Ƙur'ani don in karantar da mutane addini.
Wato ba za a fahimce ka ba face sun yi kwaikwayo, wasan kwaikwayo sunan.
Ko kuma a'a, da ni da su duk tafiyan mu ɗaya. Ni karantarwa nake, su ma karantarwa suke. Kuma abin da zai bakanta maka rai, sarki, ka san cewa tasirin da suke da shi, da yake harka ce ta shedan, ta fi tasiri a gwamnatance sama da malaman addini.
Sosai, kai wannan magana.
Duk wanda ke saurare na, musamman mu a Najeriya, ya san wannan. Ka san rigimar da aka yi a Kano, za a gina Film Village. Abinda aka ware za a yi wannan aikin sama da biliyan 3.
Biliyan 3.
Biliyan 3 na naira aka ware lokacin aka yi ta rigima. A daidai lokacin da Najeriya take fama da matsaloli na tsaro da tattalin arziki da waye da waye. A wancan lokacin an taɓa ware naira biliyan 3 za a gina Film Village. Film Village. So ni abin da nake cewa ko idan za su yi sana'ar su, su yi, sannan su sani wannan sana'ar da suke haramci.
Sana'a fim haramu ne.
Da suke ta fim haram ne, kuma ina kalubalanta duk wani malami da ya ce zai iya halatta fim a irin wannan surar. Ka san dalili?
A'a.
Zan baka dalilai daga cikin dalilai da yasa, abinda kuma zai sa fim ɗin ya halatta a iya kallo. Ka gane, su kuma ba za su yadda da wannan ka'idar ba. Ka lura?
Na'am.
Abin da zai sa fim ɗin ya zama halal a shari'ar musulunci, ba za su yadda da wannan abun ba. Na farko yanzu, ni yanzu karantarwa nake, kuma ina roƙon Allah yi min alfarma har a lahaza ta ƙarshe in bar duniya, ya zamanto abin da zan mutu akan shi ina karantar wannan.
Allahu akbar. Na'am.
Yanzu Malam Ɗahiru Bauchi a shekarunsa yanzu.
Na'am.
Tare da haka da girman da komai, kaga yana tunanin ya kamata ya ritaya akan harkar wa'azi da karantarwa?
Sam, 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 sam.
Kaga yana da na sani da nadama akan abin da ya samu kansa na karantarwa?
Ko alama. Sam.
Ka gani? To amma yanzu zan saka ka kunna wasu bidiyoyi mutane su gani. Idan da abin arziki ne.